أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin sunan Allah Ya Samadu. Idan mutum ya kasance yana neman aikin gwamnati ko kana neman wani aiki a wani babban kamfani, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya yin wannan sirrin, da yardan Allah zaka samu abin da kake nema. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke bukatan bincika akan taurarin su? To, idan kana so ka yi bincike akan taurarinka, za ka iya tuntuɓe mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section don ka san dan neman ƙarin bayani akan yadda tsarin yake. Amma abin da muka bincikawa a cikin taurari shine wato wani irin sana'a ya fi dace ka yi, ko wani irin aiki ya fi dace ka yi, kuma da abubuwan da ya kamata ka ringa yi da abubuwan da ya kamata ka daina yi saboda dan samun nasara a rayuwa. Domin akwai wasu mutane sana'an da suke yi ko aikin da suke shine bai yi daidai da burjinsu ba ko bai yi daidai da kaddararsu ba. Kuma akwai wasu abin da bai kamata ce suna aikatawa ba kuma suna yi, ko akwai abin da ya kamata ce su dinga yi ba sa yi, shine yake kawo masu rashin samun nasara a rayuwa. Idan kana so ka yi binciken, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka, kuma da watar da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya. Insha Allah idan ka san ɗaya daga cikin waɗannan, shine zai ba mu dama har mu yi binciken akan taurarinka. Amma in dai baka san wannan ranar haifuwa da wata da shekara ba, ko na miladiya ko na hijiriya, ba sai ka tuntuɓe na ban mu ba, domin hanyoyin da Allah ya ba kowa da kowa na yin bincike a kai daban-daban ne. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, idan ya kasance kana neman aikin gwamnati ko ka rubuta application na neman aiki kuma kana so a ɗauke ka, dan Allah ka yi ƙoƙari ka je ka yi wannan addu'ar. Ko kana neman aiki a wani babban kamfani kuma kana so a ɗauke ka, ka yi ƙoƙari ka je ka yi wannan aikin. Ko kafin ka rubuta application ma za ka iya yin wannan aikin dan neman nasara akan aikin da kake nema. Na'am, abin da ake yi shine kamar haka. Idan za ka fara wannan aikin, ana fara ne ranar Laraba. Ranar Laraba ake farawa. Na'am, idan ka fara wannan aikin ranar Laraba, a farko dai ana yin nafila raka huɗu. Raka ta farko za ka karanta Fatiha ɗaya, kulu wallahu daga farko zuwa ƙarshe kafa 11. A raka ta biyu, Fatiha ɗaya, kulu wallahu daga farko zuwa ƙarshe kafa 21. Idan ka zauna taya ta farko kenan, ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe zuwa raka ta uku, sai ka karanta Fatiha ɗaya, kulu wallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe, ana karanta kafa 31. Raka ta huɗu ana karanta Fatiha ɗaya, kulu wallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe, ana karanta kafa 41. Baya in ka yi sallama, sai ka daga hannu, sai ka kawo bukatarka a kan abin da kake nema, sannan sai ka yi istighfari. Afwa, baya in ka yi sallama sai ka fara yin istighfari kafa 1000. Sai ka fara yin istighfari kafa 1000, a salati annabi kafa 1000, sannan sai ka fara ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ana yin kafa 70,000.
Amma idan ka yi kafa 1000, sai ka daga hannu, sai ka roƙa bukatarka. Kowace kafa 1000 sai ka daga hannu ka roƙa bukatarka. Ina fata an gane. Ranar Laraba ake farawa. Idan za ka iya yin shi rana ɗaya, to alhamdulillah. Kuma in dai ba za ka iya yin shi rana ɗaya ba, za ka iya raba shi uku, ka yi shi ranar Laraba, Alhamis kuma da Juma'a. Ina fata an gane. Kuma idan ka gama, sai ka kara yi wa Annabi salati 1000. Shikenan, sai ka yi roƙon Allah. In Allah ya so yadda, in dai aiki kake nema na gwamnati, ka yi wannan addu'ar, bi iznillahi ta'ala sai ka samu aikin nan. Ko a wani babban kamfani kake neman aiki, idan ka yi wannan addu'ar dan ka samu nasara, ka samu wannan aikin, insha Allah za ka samu. Amma idan za ka yi wannan addu'ar, ana so a samu turare mai kamshi. Na'am, turare mai kamshi. Kamar misali yanzu za ka iya haɗa ko turaruka guda biyu, kamar irin alkalin goma, sai ka haɗa shi da ka samu turaren alkalin goma, sai ka haɗa shi da wani turaren da ake ce masa sheka, ko yan ɗuri ne, sai ka haɗa shi da wannan turare guda biyu ɗin nan. Za ka iya sa kamfani ma a ciki. Idan ka haɗa turare irin yan haɗi ɗin nan, za ka siya, sai ka shafa. Na'am, idan ka shafa, sannan sai ka fara wannan addu'ar. Na'am, insha Allah buƙatar ka zai biya dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Na'am. A nan aka ka ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section namu dan neman ƙarin bayani. Kuma za a iya tuntuɓe mu a kan WhatsApp number, amma kar a tura sako a kan WhatsApp, domin idan ka tura sako a kan WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara a cikin dukkanin harkokinmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.